Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu na muqarrar tauhid, darasinmu na baya mun tsaya ne akan maratibuddin, martabobi na addini ko matsayi matsayi na addini. To yau bi idnillahi wa bi auni za mu tashi daga al-islam. Ma huwa al-islam? Malaki cewa menene musulunci? Shine malaki cewa huwa al-istislamu lillahi bit tauhid, shine mika wuya da Allah subhanahu wata'ala, ga Allah subhanahu wata'ala bit tauhidi, da kaɗe tashi kamar yadda muka yi bayani a baya, wal inqiyadu lahu bi ta'a, da jawuwa zuwa gare shi dai mai biyayya, wal khulus min shirki, da kuma tsarkaka daga shirka. Ko kam arkanu? To wannan shine in an tambayi mutum ma huwa islam, shine abin da mutum zai faɗa. Ko yawa, kam arkanul islam, nawa ne rukunin musulunci, abubuwan da aka gina musulunci a kansu? Arkanul islam khamsa, rukunin musulunci guda biyar. Ko kamar yadda hadisi Abdullahi dan Umar yake cewa buniyal islam ala khamsin, shahadati Allah ilaha illallah, ko shahadatu Allah ilaha illallah. Al'awwal, na farko, shahadatu Allah ilaha illallah, shaida babu bauta da gaskiya sai Allah. Wannan ita ce kalmar shahada, kalmar shahada da mutum zai faɗa ya shiga musulunci. Ko kamar yadda kuma malaman tauhidi suke cewa tana da sharuɗa, tana da sharuɗa, tana da sharuɗa. Sharuɗin shine menene? Al-yaqin. Yawa, akwai yaqin, mutum ya zamanto yana da tabbas akan ta, kare zamanto wanda yake kore kokonto, kar mutum ya dinga cewa la ilaha illallah da cewa da tsammani yana menene, yana kokonto akai. Sannan akwai alqabulu, mutum ya karɓa duk abin da kalmar nan ta zo da shi. Al-inqiyadu, sannan mutum ya mika wuya ga duk abin da zuwa ga wannan abin da kalmar nan take hukuntawa. As-sidqu, mutum ya gaskata ta. Al-ikhlasu, mutum ya da ikhlasi. Al-mahabbatu, mutum ya zamanto yana son kalmar. To wannan su ne shuruɗu kalmatul shahada. Al-yaqin, al-ilmu shine na farko ba ko? Yawa, al-ilmu shine na farko, al-munafi lil jahl, mutum ya san ma'ananta, ko ba haka ba ne? Da za a samu wani arne kawai wanda bai san abun me ma'ananta ba, a ce ka ce sai la ilaha illallah ya faɗa, bai san ma me haka ba, to bai zama musulmi ba. Dole sai in ya san menene abin da ya faɗa tukunna. Shine al-ilmu, shine na farko na manta. Sai al-ilmu na biyu al-yaqinu, sai al-qabulu, al-inqiyadu, as-sidqu, al-ikhlasu, al-mahabba. Shuruɗu kalmati shahada kenan ko. Sai asani iqamu salati, sai da sallah. Na biyu kenan ko, sai da sallah. Na farko sai da sallah, inta akan lokacinta, ko yawa, yinta akan lokacinta, sannan kuma yinta kiyaye sharuɗanta da rukunanta da sunnoninta duka, sannan kuma yinta kamar yadda manzo Allah ya koyar da, sannan kuma yinta don neman yarda Allah subhanahu wataala. Shine iqamus salati kenan. Al-thalith sai ita zakatu, ba da zakka. Ar-rabi'u sai sawm Ramadan, ba da azumin Ramadan. Al-khamisu sai na biyar hajju baitillahi al-haram, ziyartar ɗakin Allah mai alfarma, liman istata ilayhi sabila, wanda ya samu ikon zuwa. Malaka cewa ma ma'ana la ilaha illallah, menene ma'anar la ilaha illallah? Rage jawab, ma'anahu la ma'budu bi haqqin illa Allah, babu bauta da gaskiya sai Allah. Wa ma ma'ana ashhadu anna muhammadar rasulullah, menene ma'anan ashhadu anna muhammadar rasulullah? Shi malaka cewa ta'atu fi ma amara, yi mai biyayya cikin abin da ya umarni, wa tasdiqu fi ma akhbara, da gaskata shi cikin abin da ya ba da labari duka. Duk abin da aka ce ma manzon Allah ya faɗa, to mutum ya gaskata wannan abu, shine zaman lafiyarsa. Ko yawa, tunda Allah ne ya faɗa wa ma atakum rasul fakhudhu, duk abin da manzon Allah ya baku to ku riƙi wannan abu. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas, na an saukar ma da Qur'ani don kama mutane bayani. Wa ma anzalna ilayka kitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fi. To duk kaga wannan zaman lafiya kenan. Kuma abubuwa da yawa ba yanda za a yi mutum ya fahimce su in ba tare da hadisi ba. Shi yasa lokacin Umar, Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud yana zaune, wata mace ta zo ta ce mai, wai kai kake cewa Allah ya tsine ma mai zane, Allah ya tsine ma wanda sana'anta zane ne da wanda ake mata? Yake cewa eh. Sai ta ce mai, to ai ni na karanta Qur'ani gaba ɗaya kuma ban ga inda Allah ya tsine mata ba. Sai Abdullahi dan Mas'ud yake ce mata, baki karanta gaba ɗaya ba, in kin karanta gaba ɗaya zaki gani. Sai ta ce ta karanta. Ta ce to baki ji abin da Allah yake cewa wa ma atakumur rasul fakhuzuhu ba? To ni na ji manzo Allah ya faɗi wannan magana. Ko ba haka ba ne? Kaga za ga ko wajen kifi ma misali, duk wanda ga yana cin kifi misali, sai dai inda hadisi ne, inda Qur'an da ya ce hurrimat alaikum maitatu, an haranta muku matacce. To don haka duk wanda kaga yana cin kifi, in dai wai ba zai bi hadisi ba, to dole sai dai in ya yanka kifin, saboda almaitatu ya shiga cikin almaitatu, ba zai ci mataccen kifi ba. Hadisi ne ce uhilla lana maitatani aljaradu alhutu wal jarad, ko kifi da fari. Na'am. In wa tasdiqu fi ma akbar wajtinabu ma naha anhu wa zajara, da kuma nisantan abin da manzon Allah ya hana, wa zajara ya tsawatar da ko. Yawa, haka wajen yanke hannun barawo ma duka za ga Qur'ani da ya ce as-sariqu was-sariqatu, barawo kawai yanke hannunsa, ko ba haka ba ne? Kaga hadisi ne ya bayyana adadin satan da za a, sai satan ya kai kaza. In ban da haka ba, da in an kama mutum ya saci ₦500 sai a yanke mai hannu. Hadisi ne ya bayani. Kuma ina ne ake yankewa a hannu? Kaga yadda Qur'ani ya faɗa za a iya yankewa hannun gaba ɗaya tun da duka sunansa hannu ne, amma hadisi ne ya bayani akan cewa zuwa abun nan. To don haka wa Allah yu'badullahu, kar a bauta ma Allah illa bima shara'a, sai abin da manzon Allah ya shar'anta ko. Ma huwa al-iman, menene sai menene imani ko? Ma huwa al-iman, menene imani? Nan asalin sai ya ce an tu'mina billahi malaikati, wannan arkanul imani. Imani yana da ta'arifin sa wajen Ahlus sunna ko? Yawa, iman qaulun bil lisan, mutum ya faɗa da harshen sa ce yayi imani, wa i'tiqadun bil qalb, mutum ya kulla a zuciyarsa ce yayi, wa i'tiqadun bil qalb, mutum ya kulla a zuciyarsa, ba wai a baki ne kawai ba, irin nan na munafukai ne kenan. Allah ya ce wa minan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, ya ce wa ma hum bimu'minin, dhalika bi annahum amanu thumma kafaru, yani amanu bi afwahihim thumma kafaru bi qulubihim ko. Yawa, qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wa amalun bil jawarih, sannan kuma aiki da gabbai. Yazidu wa yanqusu, aqidan Ahlus sunna imani yana karuwa kuma yana raguwa. Imani yana karuwa mutum yana ma Allah biyayya, yana raguwa idan mutum yana saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine ta'arifin Ahlus sunna a wajen a tarifin tauhidi wajen Ahlus sunna kenan, ko a tarifin imani kai wajen Ahlus sunna kenan. Yawwa, sannan sai malik ya cewa an tu'mina billahi shine kai imani da Allah ko. Imani da Allah yana ɗauke da abubuwa guda huɗu. Abu na farko, mutum ya yarda akwai Allah. Sannan abu na biyu, shi kaɗai da uluhiyarsa da rububiyarsa da asma'i wa sifati, mutum ya yarda akwai Allah farko. Na biyu kuma mutum ya yarda shi kaɗai za a ya kaɗaita shi da rububiyarsa da halittarsa. Sannan abu na uku, ya kaɗaita shi wajen bauta. Abu na huɗu, ya kaɗaita shi da sunayensa da siffofinsa. Wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, su ma mutum yarda bayin Allah ne, duk siffofin da Qur'ani ya ba da mutum ya yarda. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, ibadun mukramun la ya'suna Allah, duka bayin Allah ne ko. Wa kutubihi, da littattafan da aka sauko, wa rusuli, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Mutum yarda duk abubuwan da za su faru a wannan ranar, in mutum ya karya ta ɗaya bai imani da ranar tashi alkiyama ba, na zuwa da wutan jahannama da kusanto da aljanna da yin hisabi da sanya ma'auni da waye, duk mutum ya yarda da siraɗi da komai da komai da sakamakon da za a yi, to shine za a ce ya imani da wannan ranar. Tu'mina bil qadar, mutum ya imani da kaddara ko, khairihi wa sharri, mai kyau mai daɗi da mara daɗi, duka alherinsa da sharrinsa duk mutum ya imani da shi ko. Yawa, shi kuma kaddara duk abin da kaga ya faru a duniya, maratibul qadri, kaddara tana da abun nan ɗinsu. Duk wani abun da kaga ya faru a duniya, ka san bai faru ba sai da abubuwa guda huɗu suka faru, sai da abubuwa guda huɗu. Abu na farko al-ilmu, ka tabbatar da Allah ya san da wannan abu. Sannan abu na biyu alkitaba, Allah ya rubuta abu ko, illa fi kitabin min qabli an nabra'a. Sannan abu na huɗu almashi'a, sai da son Allah, Allah ya so ne abun ya faru. Sannan abu na huɗu alkhalq wa tanfid, sai Allah ya halicci abun. Sannan abu na huɗu alkhalq wa tanfiz, Allah subhanahu wata'ala ya halicci abun, sannan kuma shi ne ya zartar da wannan abu. To shi ne za a ce mutum ya imani da kaddara, ya yarda Allah ya san abu, ya rubuta, sannan kuma da sansa, sannan kuma shi ya halicci abu. To da haka ya zamanto dole wannan arkanul iman ɗin mutum ya imani da su. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Akwai yan kadariya wanda ba su yarda da kaddara ba, manzo Allah ya kira su da majusan wannan al'ummar nan. To yawa, sannan sai na ƙarshe, ma huwa lisan, menene isan? Al-isan an ta'budallah, ka bauta ma Allah ka annaka tarahu, kaman kana ganin sa. Mataki na farko kenan. Fa in lam takun tara, idan ba za ka iya bauta ma Allah kaman kana ganin sa ba, to ga bauta mai fa innahu yaraka, ka bauta mai kaman shi yana ganin ka. Eh, kaga ai akwai bambanci da mutum ya baka aiki ya zauna a gaban yana gani, da kuma wanda ya baka aiki amma kuma sai ya sa kyamara, amma daga can yana gani, daga inda yake in ya connecting da kyamara daga wani state ma daban yana gani. Yawa, to amma dai duka dai an fi kiyayewa akan wanda ya sani, akan wanda yake yin abun da su yanda ya san ba wani wanda yake ganin sa cikin abun da yake, ko ba haka ba ne? Yawa, za ga ajujuwa kamar mu da muke karantar makarantun da ake sa kyamara, to wasu abubuwa da yawa ana shiga titaye daga yaran har ɗaliban da sauransu, saboda abu kaɗan za a yi ruwai ne, za a waina baya a duba a ga Menene abin da ya faru, ya aka yi ya faɗi, me ya faru, ko ba haka ba ne? Yawwa, to fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ko yawwa, sai qala ta'ala, Allah ke cewa inna Allah ma'al ladina taqaw, Allah yana tare da wanda suka yi takawa, alladhina hum muhsinun, wanda suke ihsani, wanda suke kyautata. Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin su, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.